Wasu jaruman Kannywood allurar rigakafin cutar coronavirus.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
A karin farko tun bayan da aka kaddamar da fara allurar rigakafin cutar coronavirus a faɗin ƙasashen duniya gaba ɗaya, wanda kuma Najeriya ma take daga cikin ƙasashen da aka kawo mata nata kasan alluran. Wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun yi sharar fage ga takwarorinsu wajen fara karɓar wannan allurar, a inda suka je da kansu aka yi musu.
Annoba.
Duk da dai shakku da tsoro gami da fargaba da ake ta nuna akan ingancin ita wannan allurar, wanda mutane da dama ke ta cin alwashin babu abin da zai haɗa su da ita balle a yi musu, muddin dai ba ta ƙarfi za a yi musu ba, har da kuma wasu daga cikin 'yan fim ɗin. Amma su dai a nasu ɓangaren, biyu daga cikin jaruman Kannywood ɗin, wato Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a da kuma Mudassir Haladu Barkeke, sun je sun karɓi tasu allurar, har ma sun ɗauki hotuna yayin da ake musu nuna wa duniya shafukansu na sada zumunta.
Gashi. Kun gani ko? Duk mun karɓa 'yan Najeriya. Ya kamata a sakan mana kayan aiki a Najeriya, kuma a zuba mana matakan tsaro su kula da rayuwar mu tunda an mana allurar corona. A kula da rayuwar mu, mun karɓe ta, amma a sakan mana komai da zaman lafiya, a hana 'yan kidnapping da barayi. Kowa ya bacci a gidansa. Mun karɓa, ba haka ba wallahi za a ji.
Allah ya taimake.
Ka ma yi allura kenan?
Na gama.
To ai ban san ma an yi ba.
Na san.
Kare kai.
Duk da dai mutane da dama na ganin lamarin cutar ta coronavirus a Najeriya fa kawai wani kasuwanci da neman kuɗi ake yi da ita, saboda rashin ganin tasirin illar ta a ƙasar kamar yadda yake a sauran ƙasashen duniya, wadda wannan yasa wasu ke ganin tunda inda ake cutar daban, masu cin kuɗin cutar ma daban, to babu dalilin da su kuma za su bayar da jiki a soka musu allurar tunda ba su tunanin ɗinta ba. Kuma hatta waɗanda ake ganin ana yi wa ɗin ma, mafi akasarinsu suna da kusanci da manyan mutane ne ko wasu masu riƙe da mukaman siyasa. Domin ko su ma jaruman biyu da suka karɓi rigakafin, kusancinsu da waɗanda suke wa aiki ne ya sanya su tare da kuma nuna wa duniyar. Domin kuwa a yayin da jaruma Rashida Mai Sa'a take mashawarciya ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, shi ma Mudassir Haladu Barkeke mataimaki ne na musamman ga tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wato CP Habu Sani.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba.
Kuma duk da sharar fagen yinta da aka yi akan manyan ƙasar ta Najeriya, kama da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da kuma sauran jami'an gwamnati daga sama har ƙasa, wannan bai hana shirin yi wa mutane allurar fuskantar ƙalubale gami da turjiya ba, musamman daga wasu malaman da kai tsaye suke hawa kan mumbari suna kira ga mutane akan su kauce yadda a yi musu wannan allurar, kamar da yadda ɗaya daga cikinsu, wato Malam Bello Yabo Sokoto, ya bayyana a cikin wani bayani da ya yi tare da bayyana hujjojinsa na rashin dacewar karɓar wannan allurar rigakafin ga kowane musulmi.
Da an ka amsa allurar rigakafi, wa za'awa? Waɗanda kwaccila da kuturu ba shi ke mai aski ba. Don haka waɗanda na ci kuɗin corona, tallafin da an ka bayar, ƙasashen Turai sun bayar, ƙungiyoyi sun bayar, kamfuna sun bayar, gwamnatin tarayya ta bayar. To wasu duk sun gangame sun canye. To a gama da namu da nasu a ta yi musu. Mu ba mu ci ladar kuturu ba, don haka babu dalilin zan samu mai aski. Wace allura ta ko wace sauƙi? Chloroquine ko ita ba a ba mu kyauta ba, balle ga aikin Yahudu, ka taso min da aikin Yahudu. Akwai mai yadda a yi mai allura corona cikin ku? A'a, ku faɗa musu mu ba mu ma yadda da corona ba. Jama'a, tun sadda corona ta hito, tun fitowa farko, ba wagga ta biyu mai shiriri ta tun ta farko, mun yadda da ita? Mun ce corona shigantaka Yahudu ce. Mai haɗa mu da Yahudu? Maƙiyanmu ne. To ya za ka ɗauka kayan maƙiyan ka taso min da shi? Jama'a, don haka mu ba mu yadda da ita ba. Shawarar da nake ba gwamnati da tarayya da ta jihohi, ba akwai malaman da na kaɗe sun kare corona gaskiya ba ce? To a tai a yi musu. Malaman nan da na ce corona gaskiya ce, sun kai ta kamfen, sun ka jawo ayoyi suna murguɗe su, sun ka jawo hadisan manzon Allah saboda rashin tsoron Allah suna ba su fassara ta ganin dama don kariyar corona. To ga magani na, a ta yi musu su da na yadda da mu. Wallahi tun harko ba mu yadda da corona ba. Don haka ina yanzu kun ji magana ta da ya san lahiya launiki. Ka taɓa ganin an wa lahiyayye allura?
To in dai ba bala'i haka ba da ba, haka taso min da allurar corona. Lafiya lau nake. Inda ma kwanaki ne da ni rashin lafiya ce corona ce a ta yi mai ita. To Allah ya tsare sannan bata iso ba. Yanzu kowa ya san na warke. In kuma kana musu na warke, a hito a yi kokowa. Don haka ba a wa mai lafiya allura jama'a, marashi lafiya. To su an ba su da lafiya, su da na ci kuɗin corona, su wa kansu. Sannan da malaman nan da na ce corona gaskiya ce, har sun ka ce a ruhe masallatai, a ruhe makarantun na islamiyya, a bar sallah, a bar karatun Qur'ani, a bar zuwa aikin hajji, ba sun yadda da ita ba? To a tahi a yi musu. Mu da ma ba mu yadda da ita ba. Don haka ba abin da ya shahi mu da corona, mu gare mu corona ƙarya ce. To kana zuwa ka zuƙa min allura ƙarya? Eh? Mu abin da a corona gare mu yunwa. Da a ɗauki kuɗin mu a sawo alluran corona, inda shinkafa an ka sawo, wallahi mun yi ganin girman ku. Sai mu yi muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Yau ba mu da corona da ta wuce muna yunwa. Yunwa mu ita babban matsalar mu. Duk rashin lafiyar da ta zo ta iskan ma ƙosashe za ta baka tsaye insha Allah, in dai ba ta ajali ba ce. Amma rashin lafiya komi zaman ta ƙarama ta iskan ma da kana jin yunwa, ai isuwa ɗaya za ta yi. Don ku sau shinkafa ku ba mu mu ci, mu ita an matsalar mu, ba corona. Corona ba mu yadda da ita, babu corona. Duk Najeriya babu corona. Wanda duk ya ce akwai corona, ku ce Bello ya ce ƙarya yake yi. Kun ba ni na fara ba, ina da magabata. Ina da salaf waɗanda na ce ƙarya ta babu corona ko babu. Su wane ne salaf ɗina? Gwamnan Kogi Yahaya Bello. Shi ne salaf. Eh? A ce, o da can Kogi ko? To yayi. Yahaya Bello ɗaya, gwamnan Cross River. Biyu, Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. Uku, Gudaji Kazaure, ɗan majalisar tarayya, cikin duk ya fi su ƙoƙari. Shi cikin majalisar tarayya ya tashi ya ce corona ƙarya ce. Kuma sun kai mai taɓi, an kai mai taɓi, ka faɗi gaskiya. Ƙarya ce, cin abinci ɗaya na suka yi sun boss su acto ka yi da ita. To boss da cin kuɗi, ni da shan allura. Kai, ba boss ba walla, acto. Allah ka yi mana tsari da corona. Allah ka tsare mu da 'yan corona. Allah ka tsare mu da allurar corona. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka gyara mana tattalin arzikin ƙasar ga. Matsalar tsaro da Najeriya ka fuskanta, Allah ba mai iya maganin ta sai kai. Allah ba ta yi ƙarhinka ba, Allah ka yi mana magani. Allah ka ga halin da muke ciki. Jama'a ku kaddara, ni dai gare ni corona ƙarya ce. Kaddara ko da gaskiya ce, yanzu dai tun watan 11, tun watan November na shekarar bara ko corona ta shigo Najeriya. Haka ne? Hayya, eh? Watan 2 2020 ko? To yanzu muna cikin 2020 dai. Yanzu muna cikin watan 3 na 2021. Kaga shekara guda da wata guda da shigowar corona. Tsakaninku da Allah, kaddara ma waɗanda na ce gaskiya ce, sannan da mutanen da an ka lissafa ta kashe, tsakaninku da Allah, da mutanen da nan mutu ta sababiyar corona su, da mutanen da nan mutu sababiyar rashin tsaro, wahi yawa? Ashe inda shugabannin Najeriya da gaske suka yi, ba corona ya kamata su mai da hankali ba. Wannan rashin tsaron da ya addabi al'umma yau, ƙasa ta zama muna kamar lahira. Ba wanda adda hankali kwanci jama'a. Mu nan ma muna da dama dama, iyaka ka ji an ɗauka na, an ɗauka na. In ka tafi ƙauyuka, ƙauyukan Isa, ƙauyukan Sabon Birni, ƙauyukan Goronyo, ƙauyukan Tangaza, abin bai ma da daɗin faɗi, bai da daɗin kallo, bai da daɗin gani.